Ni da matar ogana. Babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya subhanallahi, Didi dan Allah wane hali take ciki? Kuma shine sai ki baro ta ita kaɗai? Me yasa baki min waya na zo ba? A'a, to sannu jikan Zubaida. Kamar abin jira sai tambaya? Kai dai na ce ma da dama-dama. Jamil ba shi kenan ba? Ni dai ban hane ka zuwa ba, iyalinka ce. Amma dai a kiyaye don Allah saboda buɗewar ƙirji. Ai bata ma rufe baki ba ya tashi ya zura takalman shi sauri-sauri ya faɗa motar shi. Yayi gidan Aima kamar zai tashi sama. Innarsu kau ita ma a ɗan ruɗe ta ce, Didi ba ta da lafiya ne Aima? Oho, rawar kai dai zai fara. Na taka mai birki, kin san yaran zamani. Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya tare da ɗan satar kallon Malam Habu. Ya sakar mata murmushi ta ɗauke kai, kunya fal idonta. Malam Habu kau ledar Biba baƙa ce da ke hannun shi ya zazzage duka. Ya ce, kin zo a sa'a Didi. Kin ga duk wahalar da muka dinga yi akan a sai gonar nan aka ƙi. To gashi aiki ya biyo ta kanta. Ana so a fitar da sabis aka kira mu aka bani wannan miliyan 10 ce cif-cif da kuma ƙaton fili da ke cikin Shagari Low Cost. Har da guda Didi ta rangaɗa ta ce, kai alhamdulillah, sa'a ta kawo ni kam. Kai amma fa na ji daɗi da baki ba zai iya furtawa ba. Kaga bin da muka yi ta fama a bamu ko 500,000 ne don ai ma Jamilu aiki aka ƙi, shi ne aka bamu wannan maƙudan. Kai alhamdulillah na yi farin ciki, arziki ya taho insha Allah. Murmushi yayi ya ce, insha Allah. Ta ce, to alhamdulillahi, yanzu dai wannan gona za mu iya cewa taka ce Habu, tunda gadon mahaifinka ne. Ni kuma abin da aka bani kaga shine na bayar aka sai wannan gidan ko? To yanzu dai dukiya taka ce, ka sarrafa ta a bisa tsari da koyarwar Musulunci. Murmushi yayi ya ce, Didi, ina da ke sai na tsaya tsara abu? Ai tunda Allah dai ya bamu kawai ki faɗi abin da kike so a yi. Ido ta kanne tsawon lokaci kamin ta ce, masha Allah, alhamdulillah, na samo dabara. Me zai hana wannan ɗan gidan a rushe shi ku sai wani? Wannan kuma a maida maka shi babban shago, a sa maka kayan tireda, tunda dai ba wani zurfi gare ka a karatu ba. Shawararki ta yi Didi na, ya ce cikin farin ciki. Ta ce, yauwa, alhamdulillah hakan za a yi. Zan je gidan yaron can na dai ga sauri yake, na ba shi waje ya sha iska. Cikin kunya innarsu ta ce, an jima babansu, ka bari mu je gidan mu ƙara ganin mai jikin ko? Sosai Baraka, yanda kika ce ya faɗa cikin sauri. Murmushi Didi ta yi ta ce, abu na gaba, ka ji zancen da yarana su manja suka shigo da shi ko? Ni fa abun sam bai min daɗi ba. Ai ya kamata in an girma a san an girma koko. Murmushi yayi yana sunkuyar da kanshi ya ce, ki yi haƙuri. Ni kaina da suka tunkare ni da maganar, da ban amince ba, amma daga baya na ga fa'idar haka, saboda taimakon da za ki yi. Baki ta taɓe ta ce, ku kuka sani. Ta miƙe ta yi masa sallama ta fita. Tana fita ta ce, ‘'yan bantan uba, ni ma fa ina son sa, ina kuma tausayin sa. A kan hanyar ta ne ta biya ta sai zogale da ƙuli masu kyau ta yi gida. Jamil kau, Allah ne ya kai shi lafiya. Kai ka ce wata doguwar tafiya zai yi da yake zabga gudu. Bakin gate ɗin farko ya ije motar cikin sauri ya ƙarasa ciki. Ba ta falon ƙasa, ba ta na sama. A bedroom ɗin da ya bar tarihi ya tura ya shiga da sallama. Kwance ya ganta tana bacci daga ita sai half vest da wani wando da dukan mazaunanta buɗe suke. Ta wani kife alamar baccin ya mata daɗi. A hankali ta fara buɗe ido ta sauke shi a kan shi, yayin da shi ma nashi ke cikin nata. Saitin raunin nata ya sanya hannunsa masu taushi ya hau murzawa da tofa addu'a. Murmushi ta mai tana miƙa mai hannu da faɗin, ina kwana, ya kake? Amsa ta yayi yana tambayar lafiyanta. Ba dai ciwo ko?
Kai kawai ta ɗaga mai suka ɗan yi fira. Ya mata sallama akan zai je ya dawo. Rakiya za ta mai ya hana ta, tare da fita da sauri kamar zai faɗi. Ta bi shi da kallon tausayi, don ta san shigarta ne ta ruɗa shi. A bakin ƙofa suka yi kiciɓis da Didi. Ta ce, "Kai ko? Baka da mutunci? Yanzu gwara in ɗebo Sayyada da ka kawo ni bisa wannan motar taka mai siffar agwagwa." "Ki yi haƙuri," ya ce yana shafa ta ya wuce ya faɗa mota. Ya daɗe zaune a cikin mota kanshi a kan sitiyari jin wani fitinannen feelings. Ya daɗe kamin ya wuce gida ya yi wanka ya yi wajen Dr. Abba. Aima kau wanka ta yi ta sauko ƙasa. Nan ta ga Didi na kwaɗa zogala suna ta fira abinsu. Har ta gama ta zuba mata ta miƙe za ta kai ma Baba Ali. Aka turo ƙofar da sallama. Wani irin ihu Aima ta yi a guje kuma ta yi bakin ƙofar. Tana faɗin, "Hajiya Asiya." Da sauri suka rungume juna lokaci ɗaya kuma suka fara kuka ba ji ba gani. "Ni dai don Allah ku saki juna. Haba, wannan ai iskanci ne. Ni dai miji na san ana rungumewa. Amma ke Aima don wulaƙanci na hana ki rungume mijinki don lafiyanki, shi ne za ki rungume wata? Salon ƙirjinki ya ɗaye a ce na zama babbar banza," cewar Didi a fusace tana ɗauko iccen mofa. Da sauri suka saki juna suna fashewa da dariya, yayin da ita ma ta sa dariya ta ce, "Sun ga icce sun watse, matsorata." Hajiya Asiya ta juyo tana dariya sosai, ta runguma Didi ta ce, "Ga Didinmu da labarinta kullum ke je mun. Kullum son ganinki nake amma sai yanzu." Zama Didi ta yi suka gaisa kamin ta ce tana zuwa. Tana fita suka sake rungume juna kamin su zauna idon kowa a kan juna cike da kewa. Aima ta ce, "Hajiya Asiya, dama rai kan ga rai, ashe kina nan? Amma baki taɓa nema na ba, na yi fushi." Aima kenan. Ke kin san kina maƙale a raina. Kawai wannan tsarin manajan ne, ganin yadda Adnan ya tsaurara tsaro a kanki da dukiyarki, shi ya sa muka bi komi cikin siyasa. Amma ba ga shi ba cikin ikon Allah komi ya shuɗe. Ga babbar tsaraba na yo miki. Ta karkace tana buɗe ƙatuwar ledar da ke ta tashin ƙamshi. Manyan kwalaben humrar sirri ne da ke ta tashin sihirtaccen ƙamshi. Ta ce, "Ga shi nan daga wajen mutuniyar muke, Ummi Aisha. Ga kaya nan iya kaya." Rungume ta sosai Aima ta yi ta ce, "Na gode aminiyar arziki da babu kamar ta, ina alfahari da ke. Shi ya sa na yi kewarki matuƙa. To amma kin san bana da lafiya kuma. Wallahi kamar ya fi ƙarfina. Na san ni mabuƙaciyar mace ce Asiya. Amma karawa ɗaya jarumin nan ya kai ni ƙas. Har yau ji nake kamar ba ni ba." Sheƙeƙe ta kalle ta ta ce, "To tashi tsaye za ki yi da neman magunguna masu inganci, saboda irinsu sai su raunata ka. Yanzu ki fara shan galan ɗin nan na maganin sanyi. In ya so kin sha sauran magungunan daga baya. Wallahi sai dai ku kai juna ƙas. Amma dama ta ya za a yi ki ba shi dama ba tare da kin gyara kanki ba? Ai dole ki jigata. Zancen jinya kuma ba na son iskanci. Ke ba kin san in kin warke ba ko ba ki warke ba? Ina dai fatan ya bar ki bayan kun gama amarci ki dawo bakin aikinki." Dariya ta yi ta ce, "Kuma fa haka ne. To yanda dai ya ce." Za ta yi magana Jannat ta turo ƙofa ta shigo. Nan suka kuma runguma juna suka zauna cike da wayewa. Suka shiga fira. Ita ma ta buɗe jikka ta ɗebo turarukan wuta ta ba ta masu masifaffen ƙamshi da kama gida. Ta ce, "Ga shi to nawa gudunmawar. Fatanmu a yi zaman lafiya mai ɗorewa." Sosai ta yi mata godiya. Hajiya Asiya ta ce, "Tsaya ki ga, bari in haɗa mata abubuwa, na ganta abin akwai sanya." Nan ta shiga kicin ta ɗauki teaspoon ta zuba rabin maganin da ta zo da shi saboda ƙarfinsa. Ta ba Aima ta sake haɗa wani ta ba Jannat. Karɓa suka yi suka sha. Aima ta ce, "Ya ban ga kin haɗa naki ba?"
Murmushi ta yi ta ce, "To ba mai aure ke shan maganin mata ba? Sadda na sha, na sha." Kwaf ɗin Aima ta aje cikin firgici ta ce, "Ban gane ba." Murmushin takaici ta yi, hawaye suka zubo mata ta ce, "Aima, na ga butulcin maza. Tuni mijina ya sake ni, amma na kusa aure." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya haɗa ku, Asiya? Akan zai ƙara aure. Yarinya ta ce ba ta buƙatar zama da kishiya, shine ya bani takarda da saki har biyu. Yanzu kuma yana buƙatar na koma saboda an fasa bashi. Sun ce tunda ya iya saki na, 'yarsu ma zai sake ta. To ni kuma na yi mai nisa. Yara ne kuma, Allah ya shirya su duk inda suke. Ga su maza dama, duk inda nake sun iske ni. Sosai suka ji ba daɗi, daga ƙarshe suka hau lallashinta, suka shiga fira. Didi kam ko da ta kai ma Baba Ali kwaɗon, ta zauna suka yi fira, nan yake shaida mata gobe ne fa. Dariya ta yi ta ce, "Kai kam dai malam ba ka gajiya. Sai ka ce wasu yara, sai rawar ƙafa kake?" Dariya ya yi ya ce, "Mai sa'a, ai shi ne zai same ki, Hajiya Didi. Don me ba zan yi rawar ƙafa ba? Na san ko bayan raina za a man tsarkakakkiyar takaba." Malam kenan. Allah ne kawai ya san gawar fari. Ka daina wannan magana, ba na so. Ta faɗa tana tashi ta yi tafiyarta ta fara aikin tsimin Aima. Bayan ta gama ta aje ya sha iska, ta yi wanka, ta yi kwanciyarta don ta huta. Da yamma ta shiga wajen Aima, ta ba ta galan ɗin da kwaf ta ce su sha. Duk wanda ya sha shi cikinsu sai da ya girgiza, don lokaci ɗaya suka fara jin yanayi. Asiya kam sosai ta shiga yi ma Aima bala'i, don ita ta ce ta ɗanɗana ta ji, ga shi ita ba miji ba balle ta sanya ran samun relief. Dariya Aima ta yi mata duk da yadda take jin mararta ta ɗaure gam. A taƙaice nan suka yini, sai mangariba. Asiya ta wuce da Jannat da niyyar za su dawo bayan kwana 2. Sallama suka yi suka shiga wajen Didi. Daga nan suka wuce kamar sun saba da juna, sai fira suke cike da wayewa. Bayan isha, Jamil ya shigo gidan, hannunsa ɗauke da manyan ledoji ya ije ma Aima gabanta. Tare da buɗe wata ƙarama mai kyau ya zaro kwalin wayar iPhone mai kyau ya miƙa mata. Ya ce, "Ga tukuicin farin cikin da kika sa ni. Sannan ina so mu yi magana da ke, kuma ina so ki fahimce ni don Allah." Murna ta yi sosai tare da jero mai addu'a ƙarin buɗi na alkhairi. Amin. Aima, ina so mu sai wannan gidan naki. Ban sani ba ko za ki saida min. Ina so na haɗa family na waje guda. Ba a ce ni ina gidanki ba, iyayena suna wani wurin. Ba ma da yawa, kamar yadda ke ma babu wani naki a kusa da ke. Idan kau muka haɗa kanmu za mu ji daɗi fiye da tunaninki. Ko yaranmu suka taso, ga su ga kakanninsu, ga kuma ke ma Didinki a kusa da ke. Ido ta zaro tana ajiye mai wayar shi gaban shi, fuska ɗaure ta ce, "Yanzu baby, ba za ka dai iya karɓar kyauta na ba ko? Sai dai in na siyar maka." A'a, amfanin siyarwar a nan shi ne. Nan ya ba ta labarin abin da ya faru dangane da gonarsu da hukuncin da Didi ta yanke na rushe gidansu a gina ma mahaifinsu. Daga ƙarshe ya ce, "Dr. Abba da Dadi ne suka bani wannan shawarar. Ke kuma Aima, sai a baki kuɗin a baki wancan filin. In ya so kina iya yin abin da zai zama sadakatul jariya wa iyayenki. Ko ki gina masallaci ko ki yi islamiyya, duk dai wanda kike so." Cikin gamsuwa da kalamansa ta ce, "To shikenan, na yarda da hakan." Rungume ta yayi yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da yake fita a jikinta. "Ina son ki." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma haka." Sallamar su manaja ne da Didi ta katse masa hanzari. Nan suka zauna aka gaisa. Manaja ya ce, "Aima, kin ji shawarar da muka bayar ko? Ina ganin hakan shine daidai. Tunda wannan gidan dai babban gida ne. Kuma in yana wajen Jamil kamar yana wajen ki ne. Tunda gidan mahaifinki ne. Kanan natsuwarki ku haɗu ku haɗe waje ɗaya.
Ku zama tuwona maina. Ni dai matsayina na mahaifi gare ki na amince. Daddy, ni ma na amince. Yawwa madalla, Allah ya miki albarka. Yanzu me kika fi so a yi, Islamiyya ko makaranta? Kanta a ƙasa ta ce, in zai yiwu duka a yi. In akwai wani filin a kusa a saya, sai in bayar da kuɗinsa a haɗe kawai. A'a Aima, wancan filin babba ne, ya isa a yi makaranta da Islamiyya baki ɗaya. To, ta ce. Jamil ya ce, ni kuma zan gina maki shi yanda kike so insha Allah. Ai iyayenki nawa ne, sun gama min komai da suka haifa min ke. Ido ta tsira mai ta ce, wa ya baka kuɗi to? Murmushi yayi ya ce, kanki na sayar. Dariya duka 'yan ɗakin suka yi, nan suka tashi suka tafi. Washe gari aka ɗaura auren Didi da Baba Ali. Zan so ku ga lefen da aka kawo kamar na budurwa ƙauye. Abin sai san barka. Su Aima kau da suka ji labari sun yi farin ciki. Ranar ta kashe kuɗi kamar me. An daki ƙwarya kamar yadda Didi ta ce. An ci an sha, ƙawayen Didi sun mata kara sosai. Bayan isha, angon ya shiga ɗakin amaryarsa da ƙatuwar ledar kaza sai fatan mutuwa ta raba. Bayan wata ɗaya, Aima ce tsaye fat ɗin da su Baba za su dawo. Ta sa an sama musu haɗaɗɗun kayan ɗaki ba tare da sanin kowa ba. Daga ita sai ƙawarta Hajiya Asiya suke harkarsu. Don wani fili ne da ta taɓa saye ba tare da sanin kowa ba ta sa aka sayar, aka zuba musu kaya na more rayuwa a fat ɗin da Adnan ya yi jinya. Kabir kuma aka gyara masa ɗakin da Baba Ali ya tashi. Sai da ta tabbatar komai ya yi yadda take so kamin suka turara wajen suka fito. Da ganin yadda take tafiya ka san ta gaji sosai. A falonta suka zube. Hajiya Asiya ta bi ta da kallo sosai, kallo na ƙurilla ta ce, "Anya matar nan ƙalau kike kuwa?" Fuska ta yamutsa ta ce, "Ƙalau nike, kawai na gaji ne wallahi." Murmushi ta yi ta ce, "Ina angon naki?" Ido ta limshe ta ce, "Yau sati na 2 da kwana 3 ban sa shi ido ba. Na yi kewarsa sosai." Ba sa nan, shi da Dr. Abba sun yi tafiya. Ok, Allah ya maido shi lafiya. Amin, ta ce, tana yin shiru. Kankace mi kuma bacci ya yi gaba da ita. Dariya Hajiya Asiya ta yi tana ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi, Allah ka inganta, Allah kuma ka kawo mata da sauƙi. Mahaƙurci mawadaci. Ashe ma ke ma za ki ga naki?" Suna zaune Didi ta shigo da sallama, Hajiya Asiya ta amsa tana faɗin, "Didi sannu." "Yauwa, au bacci take? Wannan bacci na Aima yanzu yana damuna. Ko fira kuke sai bacci kamar kasa? Ba mamaki shawara ce ke damunta. Dole in je nemo miki magani anjima insha Allah. Bar malam ya tashi bacci." Murmushi Hajiya Asiya ta yi tana dawowa kusa da Didi ta riƙe hannunta. Ta ce, "Didi, Aima fa ba shawara ba ne. Tana da shigar ciki, amma ita kanta bata sani ba. Kawai tana ganin gajiya ne." Ido ta gwalo tare da tura kanta cikin filon kujera ta saki guda da zubewa ƙasa ta ce, "Alhamdulillah." Lokaci ɗaya kuma ta miƙe ta fara rawa abin gwanin ban dariya. Ita nan duk murna ne. Dariya sosai Hajiya Asiya ke yi. Didi ta ce, "Ke, mijinta na hanya. Don Allah a kirawo mana mai lalle ta zane mata ƙafar tas don dole in miƙa ta wajen mijinta. Ɓargon ɗansu ya ida bunƙasa ƙarƙashin kulawar iyayensa." Ba ki da matsala Hajiya Didi, ta ce tana ɗaukar wayarta ta shiga kiran ƙawarta akan ta ba su mai lallenta. Nan ta ba su adires ɗin gidan. To ga ta nan zuwa, suka aje wayar. Bayan minti kaɗan ta tashi tana yamutsa fuska da bin su da kallo. Ganin su duka kallon ta suke. Fuska ta yamutsa ta ce, "Didi, yunwa nake ji kamar ban ci komi ba." Baki a washe Didi ta ce, "An gama, me za ki ci Aimana?" "Komi ma, amma mai yaji," ta ce. Tana miƙewa don wanke bakinta da fuskarta. Kamin ta dawo Didi ta ijiye mata dambun shinkafar da ta yi, ya ji kayan lambu, sai pepper chicken a kai.
Nan ta zauna ta ƙara masa yaji sosai, ta hau ci tana lumshe ido, don ya mata yanda take so. Kan ta gama suka ji sallama, mai lallen nan ta bi su da kallo. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.